Kawai dan kai babban minista ne shi yasa zaka bar nan wajen a raye.
Me?
Dan kawai ka tsinci kala adami ne ka zama babban minista, shi yasa waɗannan suke bayan ka. Shi yasa zaka bar Rayalaseema a raye a hakan ma bayan ka zo wajena, ka gane? Ku jami'ai, tun kafin mutane nasu sauya ra'ayi, ku ɗau mai gidanku ku yi waje da shi daga nan.
Muktar, ina buƙatar wani ƙarin alfarmar.
Yallaɓai.
Ina so ne kai tsaye na ji da damu tare da 'yan barandarsa. Za ku iya bani minti 10?
Wace magana kake, yallaɓai? Me yana buƙatar faɗa da su? Ya kamata mu je, yallaɓai.
Kun ji mai basira. Dama ya san ba za ku yadda ba, shi yasa ya tambaye ku.
Jami'ai, mintuna 10 kacal. Idan ba zan iya kare kaina daga waɗannan mutane ba, ta ya zan iya kare wannan jiha? Muktar.
Yallaɓai.
In dai zan bar nan wajen, kamata yana bari da jin ƙwarin gwiwa cewa na su burbuɗe su yadda ya kamata.
Yallaɓai, ko da ƙoƙarin taɓa ka wani yayi, daƙiƙu 2 sun yawa mun harbe shi.
Zan yi fata-fata da su ba tare da ma sun taɓa ni ba. Hakan yayi?
Idan har kai jan wuya ne, to me ma na tambayar su iye? Kawai ba tare da ɓata lokaci wajen wani tunani ba, an tayowa za ka yi.
Yallaɓai, kawai saboda kai za mu yi kasada da ayyukanmu mu bari kai aikata hakan. Amma wani abu yana samun ka. Ba za mu yi wata wata ba, za mu buɗe wuta, yallaɓai.
Ba zan ma ba ku wannan damar ba, Muktar. Na yi alkawari. Daga yanzu zuwa mintuna 10 ni ba babban minista ba ne. Ya rage ga naku yadda kuke so a soma.
Ba abin dariya ba ne wannan. Ba ka ga ya kamata ka sake tunani a kai?
Ni da na baka fili kuma sai ka dawo min da kalamai damu?
Kyakkyawan mafari, yallaɓai.